So a wannan bidiyon ya kamata in yi magana ne akan digital literacy da digital marketing. Amma ga wanda suke bibiya na ranar Laraba da ranar Lahadi, sun san ina yin karatun digital a taƙaice, wanda shi kamar digital literacy ne, ko in ce digital literacy ɗin ne ma. So a wannan bidiyon zan karkata sosai ta fannin digital marketing da affiliate marketing. Wa'annan ana yawan mun tambayoyi game da su, ko da na yi attending irin taro ne na yi magana akan digital marketing, sai na samu wanda ya mun tambaya akan affiliate marketing. So alhamdulillah, zan ce na ɗan tsintsinto wasu ilimi game da su yanzu. Finally zan iya magana game da tun balle affiliate marketing, yanzu zan iya magana game da shi. Bismillah.
Digital marketing wani hanya ne na kasuwanci wanda ake yi ta hanyar amfani da wasu manhajoji ko kuma wasu kafafe na isar da saƙo don a tallata wani abu da ake sayarwa zuwa ga wasu takamaiman mutane. So a nan kun ga cewa wa'innan su influencer marketing ɗin, su social media marketing da affiliate marketing component ne cikin digital marketing.
Bari mu ɗauki affiliate marketing. Shi kuma affiliate marketing zan yi bayanin shi ne kamar yadda Ummu Adnan ta yi min bayanin shi. Ta fara da bani misali, ta ce kamar in je restaurant ne in siya abinci, in ci abincin nan ya min daɗi, har in sanar da 'yan uwana da abokan arziki don su zo su gwada. Idan suka zo suka siya, ba dole ba ne wannan restaurant ɗin ta bani wani commission don na kawo 'yan uwana da abokan arziki. Amma a irin wannan affiliate marketing ɗin nasu, kakan tsaya ne tsakanin mai sayar da kaya da kuma mai siyan kaya. Idan har mai siyan kaya ya zo ta hannunka ya siya wani kaya, za ka samu wani commission na sai da wannan kayan. Amma tambaya a nan shine, ina zan samu wannan kayan? Ina zan samu mai siyan? Ta ina zan samu wa'innan kuɗin? So shi yasa fa ga ajin Ummu Adnan, sai ku tuntuɓe ta don ƙarin bayani. Na gode.